Karantawa. To tambaya a nan ita ce shine, me ya fi falala, zuwa umura ko ciyar da mutane? Farko, akwai ma'aunai a musulunci. Musulunci ibada akwai lazima, akwai muta'addiya. Akwai ibadar da in kai kai kaɗai za ta amfana. Yanzu idan Malam Bello ya tashi duk rana ana yin sallah raka'a 12 ta nafila, wa za ta amfana? Idan Alhaji Mori yana azumin nafila Litinin da Alhamis, wa zai amfana? Shi zai amfana. Idan Alhaji Umaru duk ranar Litinin da Alhamis yana hiddo abincin mutum 50 ana ci, da mai azumi da wanda bai azumi, wa zai amfana? Da shi da al'umma. To wannan shine ibada wadda amfaninta yake tsallakawa zuwa ga waɗansu, da kuma wadda take kai kaɗai take amfani. In ka je umura sau 100, wa zai amfana? Kai zai amfana. In ka ciyar fa, mutane zai amfana, ba kai kaɗai ba. Abu na biyu, akwai wajibi, akwai mustahabbi. Ciyarwa wajibi ce. Kana da hali ka ce da 'yan uwanka da ba su da hali, ka ce da abokaninka da ba su da hali, ka ciyar da makwabtanka da ba su da hali. Wannan wajibi ne, ba mustahabbi ne ba. In ba ka yi ba, Allah zai tambaye ka. Amma idan kana da kuɗi, in kai ne ɗan wurin kuɗi, in ka je umura sau ɗaya a rayuwarka, kana ɗan shekara 25 ka je umura, Allah ya ƙara ma shekaru 50 ka kai 70 bai ku taɓa zuwa umura ba, Allah ba zai tambaye ka me yasa ba ka ƙara zuwa umura ba. Ita kanta ta farkon akwai saɓani, wajibi ce ko mustahabbi ce a wurin malamai. Magana mafi ƙarfi cewa ko umara farko mustahabbi ce, ba wajibi ce ba. Ka je umara sau ɗaya a rayuwarka mustahabbi ne, ba wajibi ne ba. Kama ɗauka wajibi ne, ɗaya ce wajibi, saura duk mustahabbi ne. Saboda haka za ka ga wani zai je umura, umura ɗaya wani zai kashe miliyan 10, wani 20, wani 30, wani har miliyan 50. Masauki kaɗai akwai wanda zai kama na miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, masauki kaɗai. Ba maganan biza da tiket da ake da abin da zai ci ba da tsaraba da sauransu ba. Da Allah mu ɗauki matsakaici wanda zai kashe miliyan 5 wurin umura, su biyu za su yi, daga shi sai matar shi. Yanzu Jamila mai kyau 120,000 take, kwano 40. Kuɗin umura ɗaya za su sai toliya 18. Da Allah duk wanda magidancin da ka ba kwano 10, kwano 20, me kake tsammani? Wannan yasa da yawa daga cikinsu ba sa iya ban kwana da 'yan uwansu in za su je umura. Yayye da ƙanne na mahaifinsa ko mahaifiyarsa baya musu ban kwana, don ya san cewa ransu zai ɓaci su ce kar Allah ya sa a dawo lafiya. To ƙanin mahaifiyarka ko wan mahaifinka bai da kwano 5 na gumi a gidansa, baya da jarin 500,000 yana sana'a, 200,000 ma ka ɗauki miliyan 5, 10, 20, 30 ka ta umura. Don Allah in ma ya ce ma wani Allah mai duka lahiya ba ga tsaye ma ba. Magana ta gaskiya. Saboda haka abu na uku, malamai da yawa musamman Ibn Qayyim ya kawo daga cikin tarkunan shedan da yake yi, yana wa malamai, yana wa masu kuɗi, yana wa sarakuna, yana wa kowa. Cikin Amurka wa masu kuɗi ko kuma ko ba mai kuɗi ba, shine in ya fahimci kana son dole sai ka yi ibada ta jiki ce ko ta kuɗi, in ya kasa hana ka, ya kasa ya ka yi riya, to sai ƙoƙari sai ya ingiza ka, ya ƙara ma ƙarfi, ya kwaɗaitar da kai, sai ka ɗauki wata ibada rige-rige wadda ba ta da muhimmanci, sai ka bar mai muhimmanci. To shine abin da ake na yawan zuwa umra a Najeriya. Ni bayan ma na dawo Saudiya, na biya maka na aikin hajji sau 4, na je umra kuma sau 1.
Na san yadda mutanenmu ke zuwa umra da hajji. Wasu ma abin na alfahari ne da isa, ba wai neman lada ake zuwa ba. Ana cewa wai in sun je za su wa ƙasa addu'a da al'umma addu'a. Da Allah, ina Allah ke bi amsa addu'a? Eh? Ba amsa addu'a Sokoto ko Kano? Sai Makka da Madina. Wallahi tallahi billahi, ka je ƙauyen nan da bai kai kilomita 10 ba, Umaru ma, ka gano ƙanwan mahaifiyarka, ka kai mata kwanon gero 10 na shinkafa 10 da naira 20,000, ta yi ma addu'a, ya yi ka je ka yi wata ɗaya umara kana addu'a. Wallahi ya yi ka je ka yi wata ɗaya umara kana addu'a. Addu'a iyaye ba wasa ce ba. Ka ba su cikin wahala, ka ba su cikin kunci, ka ba su cikin takura, wai ga ka can ka tafi umara. Saboda haka ina yawan faɗar wannan ne, ko da mafi yawan mu nan bamu da wannan halin. Wata rana ɗin nan za ga wani ya zama babban mutum a siyasa, babban ma'aikaci, basarake mai kuɗi. To saboda irin wannan abin ya yi tasiri tare da mu. Sannan kuma ana kallon, ana la'akari na yanayi. Ko da abu yana da amfani da falala irin umura, to ana kallon wani yanayi mutane suke ciki. Yanzu mun ƙara marayun da ba su da iyaka saboda 'yan ta'adda, haka ne ko ba haka ne ba? Mun ƙara jaurawan da ba su da iyaka, mun ƙara matalauta da ba su da iyaka. Wani gona yake an hana shi noma, wani dabbobi ke gare shi an amshe, wani kuɗi ke gare shi an kidnapping ɗin wani an tattara ya saida. Duk wannan buƙatun da ke gare mu, sai ce yawon umura za mu riƙa zuwa. In ka je Saudiya za ka ga a Afirka, ba Afirka ba, har sauran ƙasashe, za ka Najeriya tana cikin ƙasashe uku ko biyu wanda sun fi kowa yawan zuwa umra. Saboda me? Ba su fahimci addini ba. Saboda me? Abin da suka so suke yi, ba abin da addini ya ce ba. Alfahari da isa. Wallahi a Saudiya, laraban Saudiya har mamaki da wautan ɗan Najeriya suke gani. Mutum ya zo 10 na ƙarshe ya yi bukin ɗin hotel don kai ya rasa, ya biya kuɗin wata ɗaya, wani miliyan 5, wani 10, wani 20, wani miliyan 50, wanda zai zauna shi da matan shi da 'ya'yansa, kuɗin hotel kaɗai. Ɗan Najeriya ce. Najeriya? Ah, Najeriya. In an kashe shopping, kaga yadda ake kashe kuɗi, kamar tuwon, kamar gina kuɗin ake yi, ba samun su ba, neman su ake yi ba. So ko abu yana da falala, ana kallon wannan. Akwai wani hadisi da don wannan mu har da shi ko manzo Allah ya ce, "Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna." To me al mabrur? An tambayi manzo Allah a hadisi ya inganta, Imam Al-Albani ma ya inganta hadisin. Shi al mabrur shine wanda aka yi me? It'amut ta'am wa tibul kalam. Hajjin da ka je ka buɗe aljihun ka dinga ciyar da mutane abinci, sai ka riƙa gaya mutane magana mai kyau, shine hajjil mabrur. In ka je can ma ciyarwa ake so kai. To ka ban nan dangin uwarka da ubanka cikin yunwa, cikin kunci, cikin takura. In ka je maciyaci sai amsar sabil. Da ka ga wani da ɗan take away da rabin ka zace na ka samo shi, kai ma sai ka mika hannu a baka. To shi kan shi hajjin mabrur shine mi? Wanda aka ciyar da abinci da yawa a cikinsa. Saka muna kira ga babban murya da masu hali su ji tsoron Allah, su kiyaye abin da Allah ya ɗora musu. Dangin nan da ka gani ana cewa da an yi magana zawul qurba, zawul qurba, zawul qurba, amfani ke gare su. Yanzu ka tashi neman aure, aka ce ka tura, ce wannan su, aka ce a ai makwabtana ne, ina yan uwan babanka, sai ka fara yin haka, me za a yi? Kai dai ka faɗa ba ne ba. Ƙwarai ko za a ce shege ne bai da uba. Ina yan uwan uwarka, ce ya yadda kowa. Idan wani abu ya same ka irin na diya, Kan kuskure ka kashe mutum, a'ila ake ɗora ma, ba kai ake ɗora ma ba. Dangin da na oka da ubanka duk za a bi, mai 100,000, mai 200,000, mai miliyan 5, mai miliyan 2 su za a ɗora ma. Kai kuma sai ka samu ka riƙe kai kaɗai a ina? Wa atuhu min malillahi allazi atakum. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye wannan. Wallahi yawan zuwa umra da hajji da muke yi ba shine abin da addini yake so ba. Abin da addini yake so shine a gina mutane, ka taimaki yan uwanka, ka taimaki makwabtan, ka taimaki abokaninka. In an ce ciyarwa, ba ana neman maka sau abinci ɗanye ko da hoyi ka ba su ba, ba shine kaɗai ciyarwa ba. Ka agaza ma wannan ya samu jari, wannan ya samu aikin yi, wannan ya samu karatu, wannan ya samu kaza. Shine abin da ake nufi. Allah ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.